Sannan shi kuma yake cewa malam, tambayar sai ita ce ya yi rantsuwa kan yanke alakarsa da wani sakamakon cin amanarsa da ya yi. To bayan wani lokaci kuma sai ya je ya samu mahaifiyarsa, shi wancan ɗin yake gaya mata cewar ya yanke alakar da shi kai tsaye, mahaifiyarsa ta bashi umarnin cewar ya ci gaba da mu'amala da wannan mutumin. Tambayar sai ita ce shin zai yi azumi ne na kafara ko kuwa zai yi wato ci gaba da rayuwarsa ne haka?
Idan mutum ya yi rantsuwa ba zai yi abu ba, kuma daga baya wani dalili ya sa ya dawo zai yi wannan abun, ko ya yi rantsuwa ba zai yi abu kaza, zai yi abu kaza, sai kuma wani dalili ya zo ya gitto da zai hana shi yin abun, to yana yin kafara ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya yi rantsuwa, wani halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir an yaminihi falyati alladhi huwa khair. Allah ce duk wanda ya rantsuwa sai kuma ya ga akasin wannan rantsuwa shi yafi alkhairi, to ya zo ya yi akasin nata sannan kuma ya yi kafara. Saboda haka idan ka yi rantsuwa akan cewa ba za ka yi alaƙa da wani ba, mahaifiyarka kuma ta nuna maka wannan abin da ka ɗauka ko wannan matakin da ka ɗauka ba da kyau, ka da ka yi alaƙa da shi, sai ka yi kafara. Kafaran nan yadda Allah subhanahu wataala ya ambace ta, it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, man lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Allah cewa yayi ka ciyar da miskinai 10, ko ka tufatar da miskinai 10, ko kuma ka ‘yanta wato bawa ko baiwa. Idan ka rasa ɗaya daga cikin ukun nan, to sai ka yi azumin kwana 3. Haka ita kafara take, ba wai tana farawa daga azumi na kwana 3 ba kamar yadda da yawa suke zato. Da yawa aka yi magana kafara rantsuwa, azumi kawai suke kawowa. Wanda duk ya rantsuwa zai warware rantsuwarsa, ko ya yi abin da ya warware masa rantsuwarsa. To farkon abin da zai yi na wajibi don ya warware rantsuwar shine it'amu asharati masakin. Allah ya hore masa abin da zai ciyar da miskinai 10. To wannan shine matakin farko. Ko kuma in bai ciyar da miskinai 10 ya tufatar da su. Lokacin da ake samun bayi ana tare da su, musulunci yana yawan son a ‘yanta bayi, ba a son bauta ta yawa a cikin mutane. To sai ‘yanta bawa ko baiwa. To yanzu ma ba maganar bawa ko baiwa, to amma akwai maganar ciyar da miskini da tufatar da shi. To cikin biyun nan dole ya ɗauki ɗaya, sai idan ya zanto ba shi da abin da zai ciyar da miskini 10, kuma ballantana ya samu abin da zai tufatar da miskini 10, to ne zai gangaro zuwa ga zaɓi na gaba, shine azumi na kwana 3. Saboda haka shi yanzu wannan da ya yi rantsuwa ba zai yi alaƙa da wani, mahaifiyarsa ta ce koma ya alaƙa da shi, to ya yi wa mahaifiyarsa biyayya, ya yi kafara, ya ciyar da miskini 10 ko ya tufatar da su. In ba zai iya ba saboda ba shi da hali, to sai ya azumin kwana 3.